Sai da ya yi rantsuwa, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da zai ga Mu'azu wannan kalma, sai da ya yi rantsuwa ya ce, "Mu'azu, wallahi ni ina son ka." Kadiba ga Annabi da kanshi ya yi rantsuwa akan zai nuna ma Mu'azu son da yake mishi da ƙauna. Ya ce, "Wallahi ni ina son ka, ya kai Mu'azu." Shine ya ce ka Nura har sai da wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi rantsuwa, sannan ya yi masa wata wasiya. Ya ce masa, kamin mu kai ga wannan, kun ji cewa ya kama hannayensa. Kaga akwai tasiri da abun da ake nuhi da kama hannaye wannan, saboda wato hannu shi ma na da abun da yake isar da shi, yake ba da sako a kai. Shi yasa saboda ya nuna mai muhimmanci abin da zai gaya mishi, na farko kamin ya rantsuwa sai ya riƙa hannun shi, kama hannun shi haka. Misali Annabi ya kama hannun Mu'azu sai ya riƙa, sai ya ce, ya rantsuwa ce, "Wallahi ni ina son ka, ya kai Mu'azu." Kaga wannan abubuwa sun haɗu, kalmar da ake cewa ta so da ƙauna a gare ta ga ta ta hito. Annabi da kanshi ya bayyana ma sahabin shi yana son shi, yana ƙaunar shi. Ya ce ma Mu'azu, "Ina son ka," har da rantsuwa Annabi yi. Wannan za ku same shi a cikin hadisi wato wanda ya inganta akan wannan bayani. To sai Annabi ya rantsuwa ce, "Mu'azu, wallahi ina son ka," sai kuma ya kama hannun shi ya riƙa. To kaga wannan tasirin hannu kenan. A wannan lokaci zai ji daɗin abin da Annabi ya mishi. Na farko ya riƙa hannun shi, na biyu ya gaya mai kalma yana son shi, yana ƙaunar shi. To ka gani, to ba Annabi ya yi wannan, sannan sai ma Mu'azu wasiya, ya ce masa, "Ya kai Mu'azu, kada ka yi sakaci wato da wannan addu'ar. Bayan kowace sallah ka riƙa cewa, ya Allah, ka taimake ni, ka sa ni in zamo mai yawan ambatonka, kuma in zamo mai yawan gode maka, kuma in zamo mai yawan kyautata ibada zuwa gare ka." Ya kai ɗan uwana, ka Nura da kalmar da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gaya masa ta cewa ina son ka. Annabi ya gaya Mu'azu cewa ina son ka. Wani irin daɗi ne zai ji a wannan lokaci? Sannan wato sannan kuma wato ku riƙa bayan wannan sai ke cewa kuma wani irin daɗi ne Mu'azu zai ji a wannan lokaci? Ya gaya mai yana son shi, sannan kuma ya riƙa hannun shi, ya rantsuwa akan cewa lalle yana son shi. Kadiba, Annabi da kanshi ya ce masahabin shi yana son shi. To kai me yasa ba za ka ce matarka ba, ko ka ce ma ɗanka ko uwayenka ko abokinka ko wani naka kana tare da shi? Kaga Annabi tare da sahabban yake ko da yaushe, kuma da ja sun san yana son su, su ma sun san suna son shi. Amma kaga da ya nuna tasirin wannan ma'ana da kalmar sai ya ce ma Mu'azu haka, tare da yana gaya ma sauran mutane ko matan shi ko sahabban shi da dama za ka samu wannan. To wannan hadisi ya bayyana ga Annabi ya ce ma Mu'azu dan Jabal yana son ka, yi rantsuwa akan wannan. Ka ko da bai rantse ba, Mu'azu ya san Annabi yana son shi, shi ma Annabi ya san Mu'azu yana son shi. Soyayya ce wadda ta haɗa su wato ta addini, musamman ta addini, kamin a kai ga komi ta addini ita ce mahi ƙarhi dama, saboda ita ce take da tasiri a duniya da lahira kawai da muka yi bayani. Ita ta yan uwantaka ta zumunci sai akwai addini ne take da tasiri, amma idan babu addini to ba ta da ƙarfin da wato ya kai ga wato ta addini. Idan ta yan uwantaka ba ta kai ta addini ba idan babu addinin kenan. Da haka ɗan uwanka na jini sai in yana musulmi ne yan uwantaka ka za ta yi ƙarhi da shi, ta zamo tana da tasiri cewa ɗan uwanka ne kuma gashi kun musulmi. Amma idan babu addini to ɗan uwanka na addini ya yi ƙarhi a wajen Allah, ya yi tasiri kenan. To kaga yan uwantakan Mu'azu da wato Annabi addini ya haɗa su kenan. To Annabi ya rantsuwa na son Mu'azu ɗan Jabal, ya riƙa hannu shi dai nuna mishi muhimmanci wannan kalmar kenan. To shine yake cewa, ya kai ɗan uwana, ka lura cewa wato irin daɗi ne zai ji a wannan lokaci da Annabi ya mishi haka. To ka ko da ba Annabi ba ne ya yi ma mutum wannan, ya riƙa hannun shi ya nuna mai na son shi, misali ɗan uwanka ne maka haka nan, mata ta yi ma mijinta ko miji ya matar shi, ko uwaye suka ma ɗansu ko ɗa ma uwa. Rezo ya tsaya, rezo yana da mushkila a yau, baya da ƙarfi sosai. A muna cikin magana akan bayanin Mu'azu ɗan Jabal. Shine yake cewa ba Annabi ya riƙa hannun Mu'azu ɗan Jabal ya sanar da shi yana son shi, ya rantsuwa akan wannan. Sai Annabi kuma ya sanar da Mu'azu wata addu'a, ya ce kada kai sakaci wato da yin wannan addu'a bayan kowace sallah, ka riƙa roƙon Allah wato akan wannan addu'a. Rezo wannan ko in ce mushkila babu caji yau dai muna tare da mashakil cikin lamarin. Ga waya ba caji sosai, ga rezo na tsaya sai a hankali. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ƙare kalmomin namu mu ida su ko a gurguje ne, tun da dai da sauran lokaci muna so yau ko da awa ce mu insha Allah akan basil mubashir wato and direct, wanda suke kiran shi live ina ji muna saman Facebook and direct kenan. A muka ce Annabi ya sanar da Mu'azu dan Jabal wata addu'a bayan ya sanar da shi yana son shi.
Ya riƙa hannun shi don muhimmancin wannan abu. Muna daman magana akan muhimmancin riƙa hannun masoyi. Matarka ce, ɗan uwanka ne, a uwayenka ne, ko su ɗiya ne, aboki da aboki ne, sai ka gaya ma wato abokinka kana son shi, ka riƙa hannun shi akan wannan, ka nuna mai so da ƙauna lokacin da ka riƙa hannun shi. To kaga wannan yana da muhimmanci sosai, yana da tasiri. Amma muka ce wannan magana da ake ta kama hannu a nan ba za a yi magana saurayi da budurwa ba, wato saboda su ba su da inci ko wato dama ta su taɓa junansu. Saurayi ba zai riƙa hannun yaren shi ba, masoyi shi ce mata yana son ta da suna ya riƙa hannunta, wannan babu shi, shari'a bata ba shi dama ba sai bayan ya aure ta. Haka ma ita ba za ta riƙa hannun saurayinta ba da sunan wannan. Don haka ana magana da wanda suke muharramai, miji da mata, ɗan uwa da ɗan uwa, wato uwaye da ɗiyansu, aboki da aboki, wannan su za su riƙa junansu, su kama hannun juna, su yi juna magana ta soyayya. Amma saurayi da budurwa babu wannan, ba za su riƙa junansu ba saboda ba su da inci akan wannan, ba su yi aure ba kenan. A to insha Allah a gurguje dai muna ganin mu da kalmomin kamin wayar ta ɗoke saboda shahan ba ta da shi. Wato labarin namu ne yau tsawo gare shi, shi yasa an mun canye shahan kin mun canye caji ba tare da mun ƙare ba. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ƙare shi a gurguje sai mu ga sauran bayanan. Mun yi magana akan abu na farko shine faɗin kalmar soyayya da baki, ka faɗa da harshenka. Ta biyu muka ce wato bayan kayi wannan akwai abin da ake ce ma ido, suna da tasirin da suke nunawa a ɓangaren soyayya. Ka riƙa kallo na soyayya, wannan yana da tasiri ga matarka, ɗan uwanka da sauransu wanda suke da alaƙa da kai, so na addini ko na yan uwantaka. Muka zo ga abu na uku wanda shi muke magana akan shi, shine wato hannun mutum. Riƙa hannun masoyinka kamar magana kana son shi ko kuma kai wata magana da shi, wato tana da muhimmanci. Wannan zai nuna akwai wato soyayya da shakuwa tsakaninku kenan. Wannan wanda ya shahi miji da mata, ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, wato da sauransu. Amma muka ce hannu ba zai tasiri ga abin da ya shahi saurayi da budurwa ba, nan ba za a kawo su a ciki ba kenan, saboda su ba su da incin wato su riƙa hannun junansu saurayi da budurwa matuƙar ba aure suka yi ba. Da haka kada wani ya ji ana wannan bayani ya ɗoka da su har da su ake magana. Dama mun hidda wanda suka dace kenan. Mutum kada ya amfani da wannan kalma kuma ya je ya ce ya ji wani ya ce, da haka ba haka ba ne, mu ba mu faɗa ba. Yawwa, mun hidda cewa banda saurayi da budurwa, wannan ana magana ga wanda yake muharrami, uwaye da ɗiyansu ko ɗan uwa da ɗan uwan shi, kaga duka muharraman juna ne, za su riƙa hannun junansu. Amma saurayi da budurwa sai dai kalmar da baki ko kallo da ido, wannan duka za a iya sa su a ciki, amma abin da ya shahi riƙawa wannan ba za a sa su ba. To muna magana akan addu'ar da Annabi ya sanar da Mu'azu dan Jabal, wato cewa kada ya sakaci, kada ya wasa a bayan kowace sallah, wato ya riƙa faɗin wannan addu'a kin ta cewa wato ya roƙi Allah ya sanya shi ya zamo wato mai yawan ambaton Allah, ya zamo mai yawan gode ma Allah, ya kuma zamo mai yawan wato yin ibada, ya kyautata ibada shi zuwa ga Allah. To za mu kawo ma'anarta ko kuma kawo ta yadda take, wannan ma'anarta a rubuce ko a fassare da Hausa kenan. To addu'ar da Annabi ya sanar da Mu'azu dan Jabal, idan mutum ya yi ƙoƙarin ya bincike littattafai na addu'o'i ko da Hisnul Muslim, wato addu'a wadda ake cewa garkuwar musulmi, littafi na Hausa idan ka samu ko na Larabci duka za ka same ta da wannan ma'ana, wato wadda Annabi ya ce Mu'azu dan Jabal duk lokacin da kai sallah kai wannan addu'a ta cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Kenan Allah ka taimake ni in zamo wato mai yawan ambatonka, ka sanya ni a cikin masu yawan ambatonka, sannan in zamo mai yawan gode maka, in yawata gode maka ya Allah, kuma in zamo wato mai kyautata ibada zuwa gare ka. Kenan a inni ala zikrika shine ambaton Allah, wa wato wa shukurika gode ma Allah, wa husni ibadatika in kyautata ibada zuwa gare ka, in yi ibada mai kyau domin ka ya Allah. To kaga Annabi ya sanar da Mu'azu wannan, kuma ya sanar da dukkan al'umma musulmi cewa su yi ta, domin abin da aka gaya mu wani to ba shi kaɗai aka sanar da shi ba, an sanar da dukkan al'umma ne. An dai an yi magana da shi ne a matsayin wanda za a isar da saƙo domin al'umma, sai aka faɗa gare shi. To sai yake cewa wannan ita ce addu'ar da Mu'azu ɗan Jabal Annabi.